Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ‘yan wannan gida mai tarin albarka. Ga mu ɗauke da wata tsaraba ko wani sirri na neman wata buƙata a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Da duk wanda yake da wata buƙata wacce yake so a Ubangiji ya shiga cikin lamarinsa, ya taimake sa buƙatarsa ta biya. To, zai rubuta ya Shehi Ibrahima, ya Shehi Ibrahim, ya Shehi Ibrahim, ya Shehi Ibrahim. Zai rubuta ƙafa 1869, 1869. Zai sha ya shafa jikinsa. Sannan wannan hatimin zai rubuta ƙafa ɗaya. Zai rubuta shi wannan hatimi ƙafa ɗaya da buƙatarsa a ciki. Ya sha ya shafa jikinsa, sannan kuma sai ya zauna ya fara wuridan. Zai zauna ya fara wuridan. Ya Shehi Ibrahim, ya Shehi Ibrahim, ya Shehi Ibrahim, ya Shehi Ibrahim. Zai karanta adadin. Zai karanta adadin. Insha Allah buƙatarsa za ta biya. In Allah ya yarda. Na'am, ‘yan uwa, sannan za a rubuta shi wannan hatimin ƙafa ɗaya bayan an yi bismillah tare da salatin annabi da wannan sigar da kuka gani na ƙasan hatimin. A rubuta ya Shehi Ibrahim, ya Shehi Ibrahim ƙafa uku a jikin takarda. Sai a naɗe laya a ɗaura a carbi da sunan buƙata a tsakiya. To in Allah ya yarda, wannan aiki yana da kyau sosai ga duk wanda yake da wata buƙata a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Wanda yake neman aure ko wanda yake neman aikin yi ko wanda yake neman wani abu a gurin wani mutum da dai nau'ikan buƙata, musamman na karɓa ko na sawa a yi kaza. To in Allah ya yarda mutum wannan buƙata za ta biya. Bi iznillahi ta'ala mutum ba zai yi kwana uku yana wannan aikin, yana wannan wuridin ba face buƙatarsa ta biya. Idan ya rubuta na farko ya sha ya wadatar, ba sai ya ƙara rubuta wani ya sha ba. Amma matuƙar mutum ya sha, buƙata ba ta wuce kwana uku insha Allah za ta biya. Kamar wanda yanda shi wanda ya yi ijazar sirrin ya tabbatar mana insha Allah. Ubangiji Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Alhamdulillah.